Sannan ciyaman da kuka sa a ƙone, to bai mutu ba. Sa'an nan kuma ku fita ku bar mana asibiti.
Iro, ba tunanin ci za ka tsaya kana yi ba, ya kamata a san wankin da za a burgo lokacin da ya ɗo dauɗa. Don haka da shi da likitan da ya ɗauke shi aiki, ka sa a kashe su ba tare da ɓata lokaci ba.
Direba, ni kaina wannan shawarar da ka yi ita ce na yanke hukunci. Ba lallai ba ne su ƙara minti 30 a duniya, matuƙar ni Iro ina raye. Da asiri na ya tonu, ƙara duk wanda zai mutu ya mutu. Direba, je ka kira min BJ.
An gama, Iro.
Gida Khalid, Abu Bilal ne ya kira.
Hello, mai gida Abu Bilal.
Yawa Kalik. Duk inda kake yanzu ina son ganin ka yanzu yanzu nan da gaggawa.
Ba wahala, mai gida.
Ga jirgi nan na turo ma, na ce zo ɗauke ka cikin lokaci. Don haka kar ka ɓata lokaci, ina son ganin ka, duk abin da kake ka bar shi.
Ba wahala, mai gida. Burma.
Mai gida.
Mai gida Abu Bilal ne ya kira ni yanzu yanzun nan, saboda zan koma gida. Bayan na wuce, duk irin abin da ya kamata ka yi, kar ka sake ka sa wasa ciki.
An gama, mai gida.
Saboda haka yanzu mu je kawai ku raka ni.
Iro, na kama BJ, gashi nan zuwa.
BJ, a sanadiyya ta ne ka samu wannan kujera ta Shamaki. Don haka ina son ka je asibiti ka kashe babban likita da sabon likitan da ya ɗauka aiki.
Kai Iro, dakata. Munafikin banza, munafikin yoyi. Oga, ƙarisa.
Iro, sai yau na tabbatar da cewa kai jahili ne, mahaukaci ne kuma mara imani. Kai ne ka mai da ni ɗan daba, kuma ka koya min tantiranci, amma yanzu sai na fi ka iyawa.
Haba BJ, Iro ne fa.
Iro? Idan ina magana ka ƙara sa baki, wallahi sai na halbe ka. Iro, a kwanakin baya lokacin da kana so ka kashe Shamaki, ka kira ni shagonka, muka yi magana kamar haka.
BJ, kai ne na hannun damar Shamaki, sannan ka yi kowa sanin da Shamaki yake. Ina son ku yi min bayani a cikin sauƙi ta ya za ku yi ku kashe min shi.
Iro, kashe Shamaki a gurinmu ba abu mai yiwuwa ba ne. Shamaki ya fi ƙarfinmu. Shamaki ɗan gidan wanzan maina. An tsafar da shi tun yana yaro. Yana iya bayyana a ko'ina kuma yana ɓacewa.
BJ, ni ma na shawara haka. Sannan ina tunanin in kira Abu Bilal in ba shi wannan aikin.
Iro, Tabbas cikin sauƙi Abu Bilal zai iya kashe Shamaki, amma a ina za ka samu lamba tai?
Bije, lallai wannan aikin ka ne. Akwai lamba Abu Bilal a wurin babban likita. Ina son ka je wurinsa, ka yi duk dubarar za ka yi ka anso lambar, amma kada ka ce ni na aiko ka.
An gama. A wannan lokacin na ɗauki kafa na je asibiti. A wannan lokacin na ɗauki kafa na je asibiti domin in samu lamba Abu Bilal a gurin babban likita, sai na tarar da baya nan.
A Bije, ni ka zai yi asibiti kuma?
Kai Zanda, kai ne a asibiti?
Kwarai kuwa, ni ne.
To amma ya aka yi haka?
Bije, a yanzu ni likita ne, na daina harkar daba. Kai ma kuma ya kamata ka fahimci abin da ake ciki.
Zanda, ba wannan bayanin nake so ba. Kawai ka faɗa min ina babban likita yake.
Bije, zan gaya ma inda yake, amma kuma sai dai mu je tare.
Ba matsala, mu je.
Mai gadi, an kai ne?
Alhaji, daman magana batun maganan nan tare ni ma tun jiya.
Wace magana kenan, mai gadi?
Alhaji, dama ina neman alfarma ne a bani in ci gaba da gadi wajen.
Ba damuwa, ka ci gaba da gadin kawai. Je ka diba ka ga suwa yake salama. Bije, me yake tafe da kai ne?
Alhaji, ina son ka bar lamba Abu Bilal ne.
Lambar Abu Bilal?
Eh.
Bije, ina son ka faɗa min gaskiya, wa ya sa ka neman lambar Abu Bilal? Na san dama ana haka, ko da baka faɗa ba, na san Iro ne ya turo ka. To ina son ka sani, Iro ba mutumin kirki ba ne. Iro azzalumi ne, sannan ba ɗan garin nan ba ne. Amma duk da haka, kana biye masa, kana son ya rusa mahaifarka. Gari ɗaya tilo wanda baka da kamar sa. Ba na tunanin cewa ka san ko waye Iro. Sannan ba na tunanin cewa ka san ko meye zai faru da kai idan ka ci gaba da biyarsa. Amma dai
Babban likita, don Allah kada ka ƙarasa. Kada baka isuwa ba, na fahimci abin da kake nufi. Lallai Iro ya daɗe yana cutar da mutanen garin nan. Ba ta yadda za a yi mu ƙyale shi, kuma dole ne mu ɗaukan masa mataki. Babban likita, ina son ka bani dama in je in kashe shi yanzu nan.
A'a BJ, ba wai Iro ne kawai azzalumi a wannan garin ba. Sarkin garin nan azzalumi ne. Sannan chairman na local government Alhaji Manu da kuma Shamaki dukkaninsu azzalumai ne. Don haka ya kamata mu samu hanya cikin sauƙi mu miƙa su ga hukuma.
Babban likita, duk yadda ka ce haka za a yi.
BJ, akwai wata hukuma da nake da nambar ta. Bari in kira nambar, idan ta shiga sai mu yi amfani da wannan hukumar domin magance matsalolin garinmu.
Hello? Kuna magana da hukumar bincike ta sirri.
Ranka ya daɗe, muna son ku taimaka mana.
Wato kuna ji, waɗannan mutanen da kun kai min bayani, hukuncin kisa ɗaya dace da su. Amma shi Iro ba ku muke so ku kashe shi ba, mu ma kanmu muna neman sa.
To ranka ya daɗe, ya za a yi kenan yanzu?
Yawwa, wannan lambar tamu, ku kama Iro ita, ku ce mai lamba Abu Bilal ce. Za mu yi amfani da suna Abu Bilal domin gyara garin ku. Mu kuma za mu yi amfani da suna Abu Bilal domin kama Iro.
An gama, ranka ya daɗe. BJ, ina son ka kai ma Iro wannan number. Ka ce number Abu Bilal ce. Sannan wannan abu ya zama sirri tsakanina ni da kai har sai mun gama aiki.
A wannan lokacin na kawo malam bak. A gabana ka kira, ya ce ma shi Abu Bilal ne. Ya turo ma Khalid da Burma domin su yi bincike a kanka. Da yake kai jahili ne, ka kasa fahimtar komi. Yanzu haka Khalid da Burma sun gama bincike a kanka. Sannan ko ka ce za ka kashe likita, ba za ka iya ba, saboda Burma na nan. Kafin Khalid ya wuce, bari ka ji da an kai.
Burma, ni zan koma, amma kuma kai nan za ka tsaya. Saboda likita ya kira ni, ya ce yana so a bashi tsaro don gudun matsala. Wasu ne suke masa barazana akan wannan ciyaman mara lafiya da yake hannunsa. Don haka ina so ka je asibiti ka ba likita tsaro, duk inda zai je ya kasance kuna tare da shi.
An gama, mai gida.
To ka je da an kai.
To amma BJ.
Sannan kai ma, you are under arrest. Sanju, kama shi mu je.
MPI hankuri nake baka ta ko'ina, ka san mai hankuri yana tare da Rabbana.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam, ina zuwa. Ah, Dan Salama, kai ne a gidana yau?
Wallahi ni ne. Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, Dan Salama.
Wallahi matata ce ta haihu. Ba ni da gaba, ba ni da shi ba, kuma gashi gobe ne addu'ar suna.
Wato Dan Salama, akalla yanzu kayan haihuwa ta kai takwas. Sannan kowace haihuwa daga ciki na ga manyan raguna kake yanka, a ina kake samo su?
Wato Malam Abu, duk lalurar da nake yi a gidana, wani bawan Allah ne ke taimaka min, wanda ake kira da suna Malam Sama'ila MPI manager.
A, to ai ko sai ka je wurinsa.
Haba, haba, haba Malam Abu, ai ko mutuwa tana kunya idon mahaifi. Ya yi min jiya, ya yi min shekaran jiya, ya yi min yau. To kaka zan yi in ta kunya ta lulluɓe ido na, ban san abin da zan ce masa ba.
Gaskiya akwai kunya. Wato Dan Salama, a yanzu na fahimci bayaninka, me kake so a yi ne?
Yawa Malam Abu, abin da nake so da kai yanzu, ka tai wajen Malam Sama'ila MPI, tunda ya saba da taimako, ya taimaka mini.
An gama, jira ne in je in dawo.
MPI hankuri nake baka ta ko'ina, ka san mai hankuri yana tare da Rabbana. Cin zarafi wanda an kai ma daga o'ana, sun manta babu mai rabo bayan Rabbana.
Malam Abu.
Dan Salama, wallahi na ga abin mamaki. Ina faɗa mishi saƙonka, ko rufe baki na bai ban tunki ya ce ga ta an kawo maka.
Malam Abu, ka fi kowa sani wallahi bana harkar siyasa. Amma da a ce wannan bawan Allah zai fito takara, wallahi da sai na zaɓe shi.
Alhamdulillah, welcome. Dan Salama, a halin yanzu ni ma da can nake. Kuma na bar mutane, samari da 'yan mata sun yi dandazo, kowa yana cewa saboda taimakon Alhaji Sama'ila MP a manaja sai ya tsaya takara. A halin yanzu ma ya amince.
Dan Tallo, wace irin takara ce wannan?
Takarar dan majalisa ta jiha mai wakiltar Kebbe.
Malam Dan Tallo, in ko haka ne, da ni sai na fi kowa farin ciki.
Duk da ba ni siyasa, kowace irin jam'iyya ya fito, wallahi sai na zaɓe shi.
In ko haka ne, Ubangiji Allah sa wanga dan majalisa ya kai gaci.
Alhamdulillah.
Amin su ba.
Kuma MPI manajan ne?
Za a canza sabon salo.
Muna ji.
Yara wa kuke so? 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 Yara wa kuke so?
MPI hankuri nake baka ta ko'ina.
Boka, akwai matsala.
Boka, akwai matsala.
Akwai matsala.
Akwai matsala, boka.
Kurakata,
Me ke faruwa? Boka, kamar yadda ba mu wannan maganin, mun saba zargi shi, amma bai mutu ba.
Ha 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 ha! Tabbas ba zai mutu ba. Tabbas ba zai mutu ba. Don a halin yanzu duk duniya ba wani asiri ko jifa da zai ratsa shi ya kashe shi yanzu, don akwai wata rana.
Ina son ya zama mugu shahararre a cikin wannan gari.
Ha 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 ha!
Sha wannan maganin. Duk duniya ba wanda ya isa ya ma sammo ko jiwa da horma ko ni nan da na baka wannan maganin, idan nan matsa ma zan samu matsalar rayuwa. Karbi wannan, sha.
Amma boka, ba wani abin da za a yi yanzu?
Na niyya in taimaka muku, amma wannan abin shi ya hana. Don haka ku tashi ku bani wuri.
Gyara kimci, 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 gyara kimci.
Hattara, hattara yau.
Dogari.
Ranka ya daɗe.
Gaskiya yau na tashi ban jin ƙarfin jikina. Ina ganin ma kamar ilimin da lafiya.
Ranka ya daɗe. Ai wannan ba rashin lafiya ba ce, yunwa ce. Kuma da an kawo maka abinci, lahiya lau za ka warke.
Tabbas, ni ma na tunanin haka. Dogari.
Ranka ya daɗe.
A ji aka mana abinci.
To, ranka ya daɗe.
Dogari. Abin da ya sa ne da cewa yunwa ta. Kullum ƙarfe 8 nake kari. Yau kuma gashi har ƙarfe 9:30 ban karya ba.
Gaskiya ranka ya daɗe, na yi mamakin tun ɗazu baka ci a kawo ma abinci ba.
Gaskiya magana kace akwai haka.
Waziri, na sa magani a cikin abinci. Abin da ya rage kawai in kai ma sarki ya ci.
Dogari, ka kula, ka bari ya samu matsala.
Ranka daɗe, ga abincin can an kai.
Dogari.
Ranka ya daɗe.
A yau ban iya zuwa can in ci abinci. A kawo min shi ne.
An gama, ranka ya daɗe.
Gyara kimci, gyara kimci, gyara kimci, gyara kimci, gyara kimci.
Kimci.
Ba a san halinka ba. Ku jira mu gani zuwa gaba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhaji.
Alaikum salama. A kai ne?
Alhaji, na magana nan.
Lafiya ne ko? Ya gai.
Kai. Na zo dan samu wani canji wallahi. Kwana biyu.
Wani iska ya riga ni gidan ga. Abubuwan ne sai a hankali. To ga wannan.
Kai Alhaji, kar ka bari gidan mata wallahi.
Subhanallah. Ba ya hukunta. Kuna iskan banza ku zo ba ku da sana'a.
Wallahi wallahi ƙarya ne dan ubanka. Sai ba.